Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni mawallafin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda muka leƙa filin yaƙin bayan mun zagaya mun ga halin da Nusi take ciki da kuma halin da sarkin sarki take ciki. Bayan ya ci galaba a kan Ahmad, Ikenga ya yi girman kai ya ƙi zuƙe ruhin Tariful Fakta da ke jikinsa. A ƙarshe su biyun sun illata juna, ta dalilin haka Ahmad ya gaji ruhin Tariful Fakta. Za ka iya cewa ko da wannan abubuwa biyu ba su faru ba, duk da haka Ahmad ne zai yi nasara domin a yanzu ya tuna komai, kuma ya tuna dalilin da zai sa ya yi nasara. To amma a ajiye wannan a gefe, da farko dai ruhin Tariful Fakta guda uku ne, ɗaya a jikinsa, ɗaya a jikin Bayanzin, ɗaya kuma a jikin Ikenga. Saɓanin yadda mutane suke tunani, Ahmad da ruhin aka haife shi. Shi kuma Ikenga kakanninsa ne suka karɓi ruhin daga hannun masallaci, saboda haka kamar gadonsa ya yi. Shi kuwa Bihanzin da kansa ya shiga masallacin ya kwaci ruhin. An dai rawaito cewa ba a yi niyyar ba shi ba, to amma babu yadda bani Adama suka iya a gaban dawwammamen sara. Dole aka canza shawara aka ba shi. Hakan yana nuna Bihanzin yana da ƙarfin karɓar ruhin kuma jikinsa zai iya riƙe ruhi. Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Saɓanin Ikenga wanda gado ya yi, kafin ma ya san me yake yi, kakanninsa sun daɗe da saita masa ruhin sun kuma rage wa ruhin ƙarfi ta yadda Ikenga bai sha wahala ba. Hasali ma kakannin Ikenga sun fi kowa kyakkyawar alaƙa da masallacin. Saboda haka magabatan masallacin, kakannin Maulaya Furfura farar ƙasa mai yashi, suka yi masa alƙawarin a duk sanda yaƙin ruhi ya zo, ɗan Bayajidda shi ne zai jagoranci yaƙin. Hakan ya sa a kullum a yaƙin ruhi ko kuma a kurkukun lokaci ake ba Ikenga dama sama da su Ahmad. Abin da su Ahmad suka daɗe suna mamaki suka kuma kasa gane dalili. Saɓanin Ahmad wanda ya karɓi ruhin a jikinsa tun yana cikin tsumma. Hakan ya sa Ahmad shi ne ya fi shan wahalar ruhin Tariful Fakta. Sanda yana ƙarami ƙasa da shekaru 7, jikinsa ya daina girma ya kuma gamu da matsananciyar cuta saboda ƙarfin ruhin da ke cin jikinsa. Ba don Hidaya ba, da tuni ya isa lahira. Ko da yake fasahar mutuwa ba za ta bari ya mutu ba, sai dai ya ci gaba da shan wahala har abada kuma ya ƙi girma. Kada dai a manta, Hidaya ita ce ta haɗa jikinta da nasa domin ya rayu, kuma hakan ya ba shi damar ci gaba da rayuwa har ma Hidayan ta raka Sarki Amrai Kugiyu garin wancan mutane masu bautar rana da wata domin dai ya taimaka mata wajen warkar da ɗan ƙanin nata. Daga baya, Hidaya ta yi dabara cikin ƙwarewa irin tata, ta kuma cire ruhin Tariful Fakta da ke jikinsa ta ɗora a nata, saboda dai ta ba shi dama ya girma. In ya so idan ta mutu sai ruhin ya dawo jikinsa. Ahmad bai san haƙiƙanin me Hidaya take tunani ba, to amma a yanzu yana ji a jikinsa ‘yar uwar tasa ta sadaukar da rayuwarta ne a yaƙin sarakunan Jinzidal saboda ruhin Tariful Fakta da ke jikinta ya dawo jikinsa. Yanzu da yake tunawa ya ji canje-canje a jikinsa sosai da sosai bayan mutuwar Hidaya, domin kuwa a lokacin ne ya mallaki Nagrinki, wadda take ba shi damar yin amfani da duniyar Nagrinki da kuma iko irin wanda sauran bayi ba su iya mallaka. Sannan kuma a lokacin ne ya mallaki waƙar maƙabarta. Don me ya sa da littafin takobin ya daɗe a jikinsa, amma sai a lokacin ya mallaki waƙar maƙabarta? Tabbas ruhin Tariful Fakta yana da sa hannu a cikin haka, musamman yadda ta ƙi saka shi a cikin jakar tsafinta a lokacin da su Dul'ururu da sarakunan Jinzidal suke binta za su kashe, wanda hakan ya ba shi dama ya karɓi ruhin cikin sauƙi, wanda kuma da ta saka shi a cikin jakar tsafin da ta samu damar tsira. A baya Ahmad ba shi da ƙwarewa sosai kuma bai gane shigar ruhin jikinsa ba, to amma yanzu yana iya tuna komai. ‘Yan mintuna da suka wuce Ya ji sanda ruhin Tariful Fakta da ke jikin Ikenga ya fito daga jikinsa ya kuma dawo jikinsa. Kuma yana ji sanda ruhin da ke jikin Bihanzin ya dawo jikinsa. Kusan sak irin fasahar da Hidaya ta yi amfani da ita ta dawo masa da ruhin Tariful Fakta jikinsa, irin ta ce take shiga jikinsa a yanzu. Hakan yana nufin Hidaya ta yi ƙwarewar da take iya kwafar irin sak abin da Tariful Fakta ya yi. Tabbas ta cancanci a jinjina mata. Abin da bai sani ba shi ne a cikin shirin Tariful Fakta a tsawon wannan shekaru da wanne da wanne Hidaya ta gano. Ya juya wajen da take kalle ta. Har yanzu dai akwai waccan soyayya a idanunta. Ahmad ba zai daina yabon wannan mace ba har zuwa ƙarshen lokaci. A gefe, Ahmad ya ga Tadara da mahaifiyarsa. Irin abubuwan da yake tunawa sun sa zuciyarsa bugawa da ƙarfi. Babu lokacin magana, wannan wata dama ce suka samu wadda ba za su ƙara maimaita ta ba. Dole ne su yi amfani da ita. A daidai wannan lokaci sai Ahmad ya kula cewa akwai hayaniya da yawa a kusa da shi. Ya ɗaga ido ya ga ashe ma wai faɗa ake yi a kusa da shi tsakanin Ururu da kuma 'ya'yan Wilberforce. Har yaushe Ururu suka yi ƙarfin halin da za su kawo hari yana wajen, shi ne Tariful Fakta. Kai! Kalma ɗaya ce tak ta fita daga bakinsa. Iko irin wanda bai yi kama da iko ba ya fita daga muryarsa. Sautin ya juye zuwa nauyi, nauyin ya danne zukatan masu faɗa. Babu wanda ya san yaushe, amma kowa ya rabu da ɗan uwansa an ja da baya. Duma Kesa Tadiraini da sauran Ashura sun tsaya a ɓangare guda, sannan Tadara da sauran tawagarsa su ma sun tsaya a ɗaya ɓangaren. Tadara ne ya fara dawowa cikin hayyacinsa. Da sauri ya juyo ya kalli Ahmad, idanu a zare. A wannan zamani, tun kafin Ahmad ya karɓi ruhin Tariful Fakta, Ahmad ya kusa shiga matakin gaskiya sauran ƙiris. Tsakaninsa da Ashura babu rata da yawa. To amma yanzu da ya karɓi ruhi uku duk a cikin jikinsa, hatta Tadara bai san matakin da Ahmad ya taka ba. Bai san sanda ya fashe da dariya ba. Ururu sun yi tsammanin hakan za ta faru. Sun san duk wanda a cikin Ahmad ko Ikenga ko Bihanzin ya karɓi ruhin Tariful Fakta zai ba su matsala. Shi ya sa suka fito su yi maganin matsalar. To amma Tadara yana da tabbas Ururu ba su ƙiyasta ƙarfin Ahmad na yanzu daidai ba. Shi ma kansa wanda ya san komai a dangane da yaƙin ruhi ba zai iya ƙiyasta ƙarfin ɗan nasa ba a yanzu. A duk ɓangarorin biyu kowa yana kallon Ahmad baki a buɗe. Ko kaɗan Ahmad bai kula da halin da suke ciki ba. Ya ma manta ya yi musu tsawa. A halin yanzu izzarsa da ta Tariful Fakta ba su gama haɗuwa ba. Ƙarfinsa bai gama dawowa ba. Dama dai an riga an shirya komai. Shi ƙarfi irin na Tariful Fakta ba ƙarfi ba ne da za ka karɓa ta hanyar horo. A'a, abu ne wanda mutum ɗaya yake iya samu a tsawon zamani, kuma in dai kana so to sai dai a baka. Kamar yadda a yanzu ya gaji kansa ya kuma gaji Tariful Fakta. Al'amari ne irin wanda bayani ba zai iya fitar da shi ba. Kaɗai wanda suka riga suka san abin da ya faru su ne za su iya gane abin da yake faruwa. Daga gefe gawar Ikenga ya tsine fuska kawai take yi cikin takaici irin na rashin adalcin da ƙaddara ta yi masa. Don me ya sa Ahmad zai gaji ƙarfin Tariful Fakta baki ɗaya? Duk da ya ɗan sha wahala a yayin yaƙin ruhi, to amma dai ya samu ƙarfi a banza. Don me ya sa wani ba zai gaji wannan ƙarfi ba? Mai ya sa ba Bihanzin ba ne, tunda dai shi ne ya fi kowa ƙoƙari a yaƙin ruhi? Kuma mai ya sa ba shi ba ne, tunda masallaci shi suka sani kuma shi suka ba wa ɓangaren ruhin Tariful Fakta da ya fi na kowa ƙarfi? Amsar tambayoyin Suna cikin kan Ahmad, ba don komai ba saboda Ahmad shi ne Tariful Factor, shi ne Tariful Factor kuma shi ne Tariful Factor. Har akwai laifi don ya gaji kayansa? Ai shi yana ganin bai ma kamata a yi amfani da kalmar gado ba. Kamata ya yi a ce an dawo masa da kayansa da ya bayar a jiya. Yau zai ɗauki ran wani mutum mai baƙin idanu. A yau babu sauran tafiya a cikin lokaci, babu sauran ja da baya. A yau dole wani zai yi nasara. Ko dai ya yi nasara ya gaji doron ƙasa ta farko ya shimfiɗa mulki kamar yadda kakanninsa Ariyon da Aldama suka yi, ko kuma ya faɗi ya janyo ƙarshen iyayensa da ƙabilarsa baki ɗaya a shafe shi daga ban ƙasa. Sai dai abinka da wanda ya yi shekaru 2000 yana shiri, da wanda ya yi shekaru 2000 yana jira. Tabbas Ahmad ba shi da niyyar faɗuwa a yau, ko da kuwa ƙasan bakwai za ta ƙare, nasara ita kawai yake kallo. Ahmad ya yi ƙoƙarin miƙewa tsaye, a lokacin sai iskar da ke kewayensa ta dare. Duk wani saƙo da loko na iskar ya fashe, ya rididdige ya koma toka. Tokar ta narke ta ɓace kafin ma ta bayyana idanu su kai ga ganinta. Ahmad ya girgiza kai ya yi ajiyar zuciya. Har yanzu ƙarfin jikinsa bai daidaita ba. Yana buƙatar ya nutsu ya kuma saita komai kafin ya yi sanadiyyar mutuwar wanda ke kusa da shi. Sai dai kuma a wannan lokaci sai wani abun mamaki ya ƙara faruwa. Sautin muryar Ahmad sanda ya ajiyar zuciya sai ya shiga cikin iska ya kuma juye ya zama ɗalasimi. Ahmad ya ma manta ya yi ajiyar zuciya, kawai gani ya ɗalasimin ya juye ya zama mutuwa. Mutuwa ta shiga cikin gajimare, hadari ya haɗu ya kuma fara juyawa. A cikin hadarin akwai mummunan aradu da walƙiya suna taruwa suna kaɗawa suna ambaliya. Cikin rabin daƙiƙa wannan walƙiya ta fara zuba a cikin kewayen filin. Kowace walƙiya tana saukowa ne da siffar hannun aradu, kuma launin kowace walƙiya shuɗiya ce mai launin baƙi. Sai da aka yi minti guda ana ruwan hannun aradu sannan komai ya lafa. Har yanzu samaniya ba ta daina rugugi ba, to amma dai walƙiyar ta ɗan dakata. A lokacin sai wani abin mamaki ya bayyana a filin. Mayaƙan Ururu da ke zagaye da su sun ɗan matsa baya. Tsakiyar filin inda su Tadara da Ashura suke tsaye ya canza fasali. Maimakon fili, a yanzu tsibirai ne kusan guda 20. Dumaƙisu yana kan ɗaya, Tadara yana kan ɗaya. Haka dukkan Ashura da mutanen Tadara kowa yana kan nasa tsibirin. Wato a lokacin da aradin ta sauka, iyakacin wajen da mutanen suke tsaye ne ya rage bai yi rami ba. Kuma saboda zurfin ramin, hakan ya sa wajen da kowa yake tsaye ya zama kamar wani tsibiri a tsakiyar ruwa. Me kake yi haka? Hidaya ta haɗe gira tana kallon Ahmad. A wani lokaci da bata sani ba, Maruta da Haruta wanda suka zo tsokana sun salallaɓa sun kuma koma bayan Dumaƙisu domin neman kariya. A yanzu babu kowa a wajen sai ita kaɗai. Kana saka ikonka cikin iska, a haka ba za ka san sanda za ka kashe kowa ba. Ahmad ya ɗan haɗe gira ba da niyya ya yi ba, hasali ma bai san sanda ajiyar zuciyar da ya ta juye ta koma ɗalasimi ba. Shi kuma ɗalasimin ya shiga gajimare ya samar da harin da ya faru. Bai ma saka wa harin izza ba, to amma harin ya yi amfani da ikonsa da ke shiga cikin iska ya samar da kansa. Wani abu da Ahmad bai sani ba shi ne, a lokacin da harin ya yi sama, kafin ma ya sauko, tuni ya tarwatsa hajarar ururu da kuma wasu ankoki da suke nufin saukowa. Da dutsen da ankokin tuni sun daɗe da narkewa sun bi iska, saboda haka ba a gama alamunsu ba.
Ahmad ya buɗe baki zai ja numfashi, to amma da wuri ya rufe bakinsa, ba ya son a ƙara maimaita irin wannan. Gaya masa dai, in ji Fatima, tana huci tana nuna kayan jikinta. A wannan lokaci sai Ahmad ya kula cewa kayan jikin mahaifiyar tasa sun yi daga-daga, sai dai yana kyautata zaton kamar tun kafin ta zo filin yaƙin a haka suke. Saboda dai harin bai ma kamata a ce ya yi ƙarfi haka ba. To amma kwatsam sai ya kula cewa kayan jikin Tadara da na Hidayan kanta su ma duk sun yi daga-daga. Kai har gwanda ma Tadara yana da ɗan kyan gani saɓanin sauran. Ya ɗaga idanu ya kalli Dumaƙisu. Abin mamaki shi ma ragowar kayan da ke jikinsa sun fita a hayyacinsu, haka na dukkan wanda ke tare da shi. A lokacin sai Tadara ya fashe da dariya. Ha ha, wannan shi ne ikon farko, ikon da ke matakin shugaba Arion. Kashe su ɗana, kashe su, ka kashe kowa da komai, ka ɗauki fansar jinin Wilberforce da ya zuba, ka ɗauki fansar shugaba Arion. Tadara yana magana muryarsa tana rawa, idanunsa suna ruwa, hannunsa a dunƙule. Saɓanin yadda mutane suke tunani, Tadara ba shi da ikon fuskantar Kuyuru babba, ya jima da kaiwa maƙura a fannin izzarsa, ya riga ya koyi duk wani abu da izza za ta iya koyawa. To amma dai a ƙarshe da kaɗan ya haura matakin Yarima Dumaƙisu. Za ka iya cewa wannan abin alfahari ne kuma ya kamata ya yi farin ciki. To amma ba a wajen Tadara ba. Tadara ya fi kowa sanin ratar da ke tsakanin Dumaƙisu da Kuyuru babba. Babu yadda za a iya yin nasara a kan Kuyuru Sa'ai. To amma yana da shiri. A matsayinsa na shugaba, ba lallai shi kansa sai ya yi nasara ba. Idan ya share wa matasa hanya ya kuma ba su damar yin nasara, hakan ya ishe shi ya gamu da shugaba Arion lafiya idan ya mutu. Ya yi farin ciki sosai da ya zamana cewa wanda zai yi nasara a kan Kuyuru babba ɗansa ne. Ya daɗe da bayar da rayuwarsa domin ganin wannan rana ta zo, domin ganin wannan buri ya cika. Saboda haka ya yi tafiya a cikin lokaci ya kuma samar da labarin gaibu, domin yau labarin gaibu zai zama na gaskiya, labarinsa zai zama labarin Wilberforce. Ina kake Kuyuru Sa'ai? Tadara ya yi kururuwa. Na san kana jina. Shekaru dubu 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 ina jira. Kuyuru babba, ka fito ka nuna min fuskarka. Tadara ya yi ƙaraji, bakinsa yana kumfa, idan ka kalle shi sai ka rantse ya daɗe da zaucewa. Kayan jikinsa a yage, sannan izza ta sa gashin jikinsa ya mimmiƙe tsaye kamar wasu kibbau. Takobinsa tana gunji, tana roƙon a ba ta jini ta sha. A yau za ta sha jini ko da kuwa na ubangidanta ne. Takobin Tadaran Laisi kenan mai suna Saisabanuna, takobin ɗan shara a gidan sarki Arion. Ganin halin da mahaifinsa ya shiga, sai zuciyar Ahmad ta fara tafasa. Dukkan abubuwan da suka faru a baya suka ƙara dawo masa. Tabbas ba wannan ne lokaci na farko da ya fito na fito da Kuyuru babba ba. Kuma ba wannan ne lokaci na farko da Kuyuru babba ya kusa kashe mahaifinsa Tadara ba. A can baya, a zamanin da aka riga aka shafe, Ahmad ya yi fito na fito da Ururu. To amma a ƙarshe nasara ba ta samu ba. Ahmad ya kalli sama. Idanunsa suka bayyana a sararin sama kamar wasu sabbin rana wanda babu wani duhu da zai iya kore su. Wannan idanu suna ganin abin da ya faru na zamanin da aka goge. Idanu ne masu nisan gani da hasken nesa. Babu wani abu da zai iya ɓoye musu, balle ma a ce akwai wani abu da ba za su iya gani ba.